Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa za ta baiwa 'yan Najeriya biza.
Al'ummar musulmi a jihar Bauchi sun bi takwarorinsu na duniya inda suka halarci filayen Idi domin gudanar da sallar Idil Kabir wacce ta kasance a ranar Lahadin da ta gabata.
Majalisar Dattawan Najeriya ta soki jihohi kan rashin kyakkyawan shirin aikin hajji. An samu ƙaruwar rashin tsaro a Najeriya a watan Mayu. Alhazai 14 'yan Jordan sun rasa rayukansu saboda tsananin zafi a Saudiyya.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarai haɗi da rahotanni na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakken shirin tare da ni Nura Muhammad. Gwamnatin Najeriya ta ce haɗaɗɗiyar Daular Larabawa za ta ɗage haramcin baiwa 'yan Najeriya biza nan ba da jimawa ba. Ministan harkokin sufurin jiragen saman Najeriya Festo Keyamo, wanda ya shaida hakan a wata tattaunawa da wani mataimaki na musamman ga shugaba Bola Ahmed Tinubu, Otinga Ogera, da ke kan manhajar YouTube kamar yadda jaridar Daily Trust ta ce. Keyamo ya ce shugaba Tinubu ya cimma matsaya da shugaban haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Muhammad bin Zayed Al Nahyan a lokacin da ya kai ziyara a ƙasar a watan Satumban shekara ta 2023. To sai dai kuma Mr. Keyamo ya ce duk da cewa haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun gindaya ƙarin wasu sharuɗa kafin ɗage ainihin bayar da bizar, amma tuni Najeriya ta kammala dukkanin wasu tsare-tsare da take nuni da cewar za su iya ayyana ɗage ainihin dokar nan ba da jimawa ba. Daga wannan hannun ne dai ake tsammanin Najeriya za ta samu sauƙin tafiye-tafiye zuwa ƙasar ta haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta hanyar hulɗar kasuwanci ci gaba tsakanin ƙasashen biyu. To a rahoto kuwa, al'ummar musulmi a jihar Bauchi sun bi takwarorinsu na duniya yayin bikin sallar Idi Babba wacce ta gudana a ranar Lahadi da ta wuce. Kasancewar sallar ta bana ta samu mutane cikin matsin tattalin arziki wanda ya hana walwala kamar yadda aka saba. A don haka aka nemi musulmi da su tashi tsaye wajen yin addu'o'i domin samun sauƙin rayuwa. Malam Abubakar Isa Sudes da Sheikh Ɗanlami Ningi da Hafiz Abdullahi Mai Auduga da Sheikh Shu'aibu Sambuluti sun tattauna da wakilinmu Mu'azu Harɗawa daga Bauchi, ga kuma ƙarshen rahoton nasa.
Al'ummar musulmi a jihar Bauchi sun bi takwarorinsu na duniya inda suka halarci filayen Idi domin gudanar da sallar Idil Kabir wacce ta kasance a ranar Lahadin da ta gabata. Sai ko a bana sallar ta zo da matsatsi na kuncin tattalin arziki, lamarin da ya sa mutane ba su yi walwala kamar yadda suka saba ba. Malamai da dama a jihar Bauchi sun ja hankalin jama'a da su kasance masu haƙuri tare da miƙa al'amuransu ga Allah, kamar yadda muka tattauna da su a masallacin Babangida Sukwaya.
Sadaka ma mabukata kashi ɗaya kuma aje saboda abokansa na kyauta ke ko da za ka masa ziyara. Wannan mustahabi ne, duk da cewa idan mutum ya ce layansa gaba ɗaya ta yi, in ma ya sadaka ita gaba ɗaya ta yi, in ma ya rabar gaba ɗaya ta yi, to amma dai mustahabi ne a raba ta kashi uku, musamman ma irin halin da ake ciki yanzu, dabbobi sun yi tsada, ba kowa ne ya iya lahiya ba. Ya kamata a tafakkudi. Tafakkudi shine alalumi yan uwa makwabta a jihar da suke ciki, wani ma abin da zai ci mana Jiya na interview da limamai da dama da wasu malamai da wasu mabukata da dama, sai ka ji mutum abin da zai ci ma a jiya na buɗe bakin Arfa ba da shi, balle abincin idi, balle maganar lahiya. Balle muna kira da babban murya ga wanda suke da hannu da shi ne Allah ya hore musu su taimaki ƴan uwansu makwabta da makusanta. Wannan haƙƙi ne a tsakaninmu, da fatan Allah ba mu ikon taimaka ma juna. Allah ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, mu taimake ne akan aikin da'a da kuma aikin takawa. Allah taimake mu.
Sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Dallami Muhammad Alhassan Ningi, Provost na Sunna College of Education JIBWIS nan cikin garin Bauchi. Muna matuƙar farin ciki Allah subhanahu wataala ya kawo mu wannan zango, mun gabatar da sallar babbar sallah ta layya. Abubuwa da ke kunshe da wannan sallah suna da yawa, illa iyaka babban abin da zan jawo hankalin al'umma shine tausayi ga 'yan uwanmu. Halin da ake ciki yanzu yana buƙatan tallafi ga dukkan juna. Kamar gini ne, in an ɗora wannan blog yana jingina a jikin wannan blog, in an ɗora wannan blog yana jingina a jikin wannan blog. Wannan tallafin da ya kamata a yi shine muhimmi ga taimakon al'umma. Rayuwar yanzu ta canza, wanda ya kamata shugabanni tausaya wa na ƙasa da su. To duk lokacin da ka tausaya wa na ƙasa da kai, to insha Allahu Allah kuma zai tausaya maka. Yan jaridun cikin mu da suke ƙoƙari don yaɗa wannan aiki, ya Allah muna roƙonka ka taimaka musu, ka tausaya musu, ka biya musu bukatunsu da suke buƙata duniya da lahira. Saboda haka muna yi wa Allah godiya da ya maimaita mana wannan shekara.
Sunana Shu'aibu Sambo, mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna ta jihar Bauchi. Babu mai yin tsanani ko yalwa ko falala ko abun nan sai Allah, kuma Allah shi ke warwarewa. Don haka tsarin da muka samu kanmu ciki, mu yi haƙuri, mu yadda Allah ne ya jarrabe mu, Allah ya ba mu ikon cin jarrabawa, ko mu yadda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke jarraban bayinsa, Allah shi yaye mana, Allah ya sauƙaƙa mana, Allah ya ba mu ikon riƙe addinin musulunci ko da yaushe.
Da farko sunana Hafiz Umar Abdullahi Mai Auduga. To kamar yadda malamai suka ɗau tsawon lokaci suka yi tsokaci ga al'umma akan yanayin halin da al'umma suka samu kansu a ciki, da kuma a lokaci guda ya zo ya haɗu da wannan lamari na babban ibada na Idi. To abinda muka gani a fiskokin mutane, mun ga annuri, mun ga godiyan Allah, mun ga nutsuwa. Wannan yana gwada cewa lallai halin da ake cikin nan bai ɗauke mutane daga ibada ba, kuma mutane sun fahimci tunasarwa da malamai suke yi musu, sun kuma mai da al'amuransu ga Allah.
Wasu malamai kenan da muka zanta da su a jihar Bauchi bayan idar da sallar Idi a masallacin IBB Square da ke Bauchi. Malam Abubakar Isa Sudai shine ya jagoranci gudanar da sallar Idin mai raka'a biyu, inda shi ma ya nasiha ga daukacin al'ummar musulmi da suka halarci sallar da kuma musulmin duniya.
Sunana Isa Abubakar Aliyu Amsan da Imam Isa Sudais. To wannan kabarori kuma su ne Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Wannan kabarori suka ce ayi tayi a cikin wa'annan kwanaki, kwanakin da ake cin naman lahiya, ake murna, ake ayyuka na sallah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amsa mana addu'o'in mu da mahajjatan mu da suka je aikin hajji. Allah ya karɓa muna, Allah ya dawo da su lafiya. Bayan na ƙarshe mun yi addu'a ma kanmu, muka ƙasar mu Najeriya addu'a, musamman shugabannin mu da kuma duniyar musulunci gaba ɗaya. Muka rufe da salati ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Abubakar Isa Sudais kenan, limamin masallacin IBB Square a lokacin da ya gudanar da sallar Idi a bana.
وصلوات الله وسلامه على خير الأولين والآخرين الرسول المجتبى والنبي المرتضى وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mu'az Umar Hardawa daga Bauchi.
Majalisar Dattawan Najeriya ta soki lamirin wasu jihohin ƙasar kan yadda suka gaza yin shiri mai kyau a aikin hajjin da ke gudana a yanzu haka a ƙasar Saudiyya. Ko a shekarun baya da suka gabata dai mahajjata a Najeriya sun sha kokawa kan matsalar masauki da na abinci, lamarin da ya rataya a wuyan hukumomin kula da mahajjata na jihohi. A tattaunawarsa da BBC, shugaban kwamitin kula da harkokin aikin hajji na Majalisar Wakilan Najeriya, Ali Ndume, Ya ce sun damu matuƙa game da rashin kyakkyawan makwancin mahajjata a filin Mina, inda aka samu cunkoso mai yawa. Ya ce babbar matsalar da aka samu shine filayen Mina da Arafat da kuma wajen jifa. Ya ƙara da cewa lamarin ya jefa mutane cikin mawuyacin hali. Sansanin da aka basu akwai matsi, ya yi cunkoso ƙwarai da gaske. Wannan na zuwa ne yayin da mahajjata a ƙasar ta Saudiyya suka koka kan matsanancin zafi, lamarin da ya yi sanadiyar mace-mace maniyata da dama. A ɓangare guda, Sanata Ali Ndume ya nuna damuwa kan yadda aka aje mahajjata a wuri mai nisa a Mina da kuma wajen jifar sheɗan. Ya ƙara da cewa hakan na nuna da cewa an samu tangarɗa wajen shirye-shiryen aikin hajjin bana. Ya kuma alaƙanta waɗannan matsaloli ga jihohi, musamman na arewacin Najeriya waɗanda ke da mahajjata masu yawa, waɗanda ya ce ba su yi shirin da ya kamata ba. Sanata Ndume ya ce bayan kammala aikin hajjin bana, kwamitinsa zai tattauna da hukumar alhazai ta Najeriya da kuma na jihohi domin ganin an hana faruwar irin hakan a nan gaba. Wani rahoto da kamfanin Beacon Consulting ya fitar ya nuna da cewa an samu ƙaruwar rashin tsaro a watan Mayun shekara ta 2024 da kaso 10.28, inda aka samu faruwar al'amuran da ke nuni da taɓarɓarewar tsaro sau 762 idan aka kwatanta da watan Afrilun da ya gabata, da al'amuran rashin tsaron suka faru sau 691. A watan Mayun shekara ta 2024 an gano yadda rashin tsaro ya ƙara ƙamari, inda ya ƙaru da kaso 262.70 saboda samun ƙaruwar garkuwa da mutane. Ana kuma alaƙanta hakan ne sakamakon hare-haren 'yan bindiga a arewa maso yammacin ƙasar, inji rahoton. To sai dai rahoton ya nuna cewa duk da samun ƙarin matsalolin tsaro da aka samu a watan Mayu, amma kuma an samu ragin yawan mace-mace a watan, idan wato inda alƙaluman suka ragu zuwa kaso 1,090 daga kaso 1,097 a watan Afrilu. Hakan, inji rahoton, ya nuna raguwar mace-macen ne da kaso 0.64. Rahoton ya kuma lissafa jihohin da aka fi samun matsalolin da suka hada da Borno da Edo da Abuja da Kaduna da Katsina da Kogi da Kwara da Neja da Sokoto da kuma jihar Zamfara. Daga ƙarshe rahoton ya yi kira ga dukkanin masu ruwa da tsaki da su ɗauki dukkanin matakan da suka kamata wajen ganin an kare dukiya da kuma rayukan al'umma. To idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, aƙalla alhazai 14 ne 'yan ƙasar Jordan suka rasa rayukansu sakamakon tsananin zafin rana, kamar yadda jami'ai suka ce. Ministan harkokin waje na ƙasar ta Jordan a wata sanarwar da ya fitar ya ce 'yan ƙasarsa 14 ne suka mutu bayan fama da bugun zuciya saboda sakamakon matsanancin zafin rana da ake fuskanta, inda ya kuma ce akwai mutum 17 da har yanzu ba a ma san wurin da suke ba. Sanarwar ta ƙara da cewa ma'aikata sun bazama neman mutanen nasu da ba a gani ba. Kamfanin dillancin labaran AFP da ƙungiyar agaji ta ƙasar Iran su ma sun tabbatar da rasuwar 'yan Iran ɗin guda biyar, duk da ba su yi bayanin yadda suka rasu ba. To duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan a cikin labaran haɗi da rahotannin na wannan rana. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har shirin ya zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da tallafawar ma'aikatan Fara'a TV, ni Nura Muhammad ke cewa sai anjima.